Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ci gaba da cewa za ki iya ɗaukar haka a matsayin cin zarafi ko cin amanar ki, wannan kuma ya ƙara tabbatar miki bana buƙatar ki. Na samu abin da nake buƙata, amma shawara ɗaya zan baki, kar ki sake ki shiga wancan garin domin farautar ki ake a mace ko a raye. Ba iya ke ba, hatta dangi na. Sannan ya ajiye min takarda akan cinyata. Wani irin tsoro ne ya kama ni, da gudu na miƙe tare da rungume shi ta baya. Saki na kai? Na zata ba za ka iya wannan aikin ba, mene maka? Rai sai da ka san ba da amfani a rayuwarka za ka kore ni ko? Na zata ko dan juyar da ni yayi tare da kallon cikin idanuwa na. Ki shirya, ƙarfe 5 na yamma za ki tafi Thailand gurin Umma. Shine abin da yake cikin takardar. Idan bai miki ba ki zauna, yaƙi na ne ni kaɗai. Bakina na turo ina kallon shi, na kura mishi ido. Hawaye yana zuba akan fuskata. Yana kallon yadda nake shekar kuka, a hankali na juya tare da sakin shi. Na ajiye mishi takardar shi na fice abina. Baki ɗaya na bar gidan, na bar kowa nawa na tsaya mishi. Yau ni ya tozarta. Ina fita sai tashar jirgin ƙasa na kira Yallaɓai Jonathan, na yi mishi bayani ga na a hanya. Zan turo yara su ɗauke ki. Haka kuwa ya faru, lokacin da na isa suka ɗauke ni tare da nufar wani gida a can hanyar Suleja. Ina shiga cikin gidan na sami Yallaɓai Jonathan, a hankali na isa tare da zama. Kifa hannu ne a fuskata ina shashshekar kuka. Alama yi wa mutanen da suka kawo ni da hannu, da sauri suka fita. Tashi ya tare da ɗaukar robar ruwa ya ajiye min. Soyayya ko? Ƙara kuka na ne ina girgiza mishi kai. Sha ruwa. A hankali na ɗauki robar ruwan na sha, sannan na kalle shi. Shi ma ya kalle ni, me yasa kike kuka? Babu komai. Kina son shi ne ko? A'a. Baki fa iya karya ba. Sa mu ban maganar me ake ciki. Ban san shirin Ahmad ba, amma ina tsammanin zai tunkare su ne fa. Ya ci nasarar lashe gasar, matuƙar ya tunkare su ba zai iya ja da su ba. Na haka dole ki koma gare shi. Sa na kuma koma gare shi bayan baya buƙata ta? Kamar yaya? Kamar yadda kika yi a shekarar baya haka za ki koma, na san yanzu haka yana duk da shiga gari. So gashi ki haɗa tim ɗinki, duk wanda kika ga yana neman kawo mishi hari a kashe shi. A kashe shi, kar a kawo tarnaki. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idona. Miƙe waye sannan ya ce mata mu je. A hankali suke tafiya tare da nufar wani makeken falo. Alhaji Tanimu Rata da PA Sani zaune suna shan shayi. Dota, ya aikin? Sara musu na yi sannan na zauna. Yallaɓai, ga sauran binciken da na yi, sannan wannan agogon na Ra'is ne. Na nazarci yana mugun son agogon, ranar da na sace Alhaji ɗan Asabe na saya mishi wannan, bayan na ɗauke nashi na saka mishi wannan. Sannan akwai wani zoben azurfa a hannun shi biyu. So ni ma kuma na samu irin shi tun kafin a bashi kyautar na biyun, sai na ɗauke nashi na asalin na saka mishi wannan. Lokacin yana kwance kafin a bashi ɗayan. Yallaɓai, a cikin ciwon jikin shi na saka wata na'ura wadda za ta fara aiki duk inda yake kamar yadda kuka buƙata. Amma kuma ina roƙon kar hakan ya taɓa rayuwar shi. Matukar wani abu ya samu Ahmad. Shashshekar kuka take falon yana ɗauka. Dama mun ga dacewar hakan ya sa muka tura ki gare shi, sai dai aikin da zaki yi zai iya tsayawa. Da sauri na kalle su. Ajiye kofin hannun shi Baba Tanimu sannan ya ce min, zaki shiga kasada ne idan kina da cikin shi. Zaki faɗa ganganci ne idan kina da yaron ciki. Na haka za mu tura ki asibiti a duba lafiyarki. Idan babu ciki to kin amshi kariya domin rayuwar mijinki. Idan aka samu zaman lafiya za ki iya ɗaukar nauyin ciki, ba iya shi ma ba, amma rayuwar shi tana cikin hatsari. Akwai jirgin mu na private, na haka za ku iya tafiya. Yanzu za ki shirya sosai domin fara aiki tukuru. Miƙewa na yi tare da sara musu sannan na fice. Za ta iya aikin, za ta iya sa yanzu domin tana son shi, tana jin haushinsa, dole ta bashi kariya, mijinta ne, kuma zai yi wuya ta bari a cutar da shi.
Sannan ita ɗaya ce za ta iya aikin da bamu zata ba, shi yasa na bata goyon baya. Ga takardun da muka samu tare da wasu bayanai. Ita kaɗai ta yi aikin? Eh, ita ce, amma ina zargin akwai wanda yake taimaka mata. So don haka za mu ƙara zuba ido a kan shi. Wannan takardar yarjejeniyar zaɓen Ahmad da aka yi ne. Ga iya kuɗin da aka zuba, wannan kuma ita kanta bata san ta turo min su ba. Sai dai na sha mamakin da bata yi magana a kai ba. Bayani akan Adamu Iliya ne, shine mutum na gaba a masu aikata miyagun laifuka a cikin garin. Wannan jerin sunayen mutanen da suke mara mishi bayani. Next target ɗinsu, idan Ra'is ya dawo za su ƙara mika mishi matsayi wanda duk suka ga ya dace. Jonathan, waye yake maka aiki bayan Aisha Farida? Murmushi ya sanna ya ce musu, yallaɓai, lokaci zai nuna mana hakan. Ina fita na samu ana jira na, har filin jirgi suka kai ni. Ejen Aisha Alhassan, idan kika isa airport ga wannan zai taimaka miki, sannan kuma saurin aikin yana ciki. Allah ya ba da nasara. Daina kai ne sannan na shiga cikin jirgin, mintuna kalilan na tashi. Ƙarfe 7 na dare na isa garinmu. Na samu suna jira na, don haka ina sauka suka nufe ni. Barka da zuwa, Agent Aisha Alhassan. Hajiya Turai da Umar suna Canada tare da matar shi. Mahaifiyar Umar tana Borno kasancewar ta can. So mun gama komai, ɗazun muka samu labarin shigowar Sanata Ahmad Bala Ra'is garin nan. Ga cikakken bayani. Yadda kai ne sannan na shiga cikin motar muka nufi gidan da ake aikin, wani tsohon unguwa ne da take da ruwa da bola wanda ya ci unguwar. Ba cika zama sosai ba, sallah na fara yi tare da neman abinci na dare, sannan muka nufi asibiti. An saka min roba a bakin mahaifa domin shine kaɗai suka ce min ba shi da illa sosai. Bayan na huta muka dawo, kuma sun bani damar ba hutu na tsawon sun bani tabbacin cewa akwai hutu na tsawon sati ɗaya. Na haka na saka ido a kan Ra'is. Sannan na bada wasu ƙananun kyamarori aka saka a unguwannin da masallatai da duk wani inda ake tsaro. Sannan muka sa connector ɗin duk inda muke, ya zama na duk motsin wani a titi, kasuwa da sauran wasu wani guri muna iya gani. Wai da gaske Ra'is ya dawo? Suke tambayar junansu. Yana can. Kallon su yayi sannan ya juyar da kujera. Idan ya buƙaci amsar abin da yake buƙata, ku turo mana shi. Haka suka miƙe tare da turawa juna labarin dawowar Ra'is. Ai kuwa a take saƙon ya zaga gari. Shi kuwa tunda ya koma cikin gida bai nufi ko ina ba. Yana cikin gidan yana sauraron abin da ake faɗa akan dawowar shi. Kuma suna waya da Nuhu, sai da ya kwanaki da yawa sannan ya fara fita. Gidan Bagauda ya fara zuwa wanda yake shirin fita ofishin jam'iyyarsu. Zama yana jiran shi har aka yi musu iso. Kallon shi ya cike da mamaki, Ahmad, na'am, ikon Allah, ashe kana raye, ya faɗa yana zama. Ina nan Abba, mene muku? Ahmad, ka yi haƙuri. Shine ka jefa rayuwata cikin mutuwa, kuka raba ni da komai nawa. Kamar yadda kuka buƙaci na shigo, na dawo yadda nake, na haka na zo na gaya maka zan yi domin amfanin kaina da al'umma. Ku yi ƙoƙarin ganin abin da za ku yi. Ahmad, ina Aisha Farida? Ina ruwanka da matata? Na haka kada kuma saka sunanta a cikin wannan yanayin. Ka yi haƙuri ka nemi Aisha Farida, za ta yi maka bayani. Ba na buƙatar sanin komai, ya miƙe tare da barin gidan. Ahmad, za ka iya komawa matsayinka domin riƙon ƙwarya aka ba wa ɗan Imo. Kar ka damu, ba na buƙatar komai daga gare ku. Daga haka ya juya tare da kwafa ya dawo ƙofar gidan shi wanda ana biye da shi. Yana shiga cikin gidan suka wuce. Karfe 10 na dare Adamu da wasu mutane suka nufi ƙofar gidan. Yana cikin mota yana gaya musu yadda za su yi. Daga nesa aka fara harbin su, dole suka gudu domin ba su ga masu harbin su ba. Madam, an gama, sun koma. Oke, yayi kyau. Bai san me ya faru ba, kawai da ya ji karar motar 'yan sanda ne ya fito yana ganin abin da ya faru. Suka ce mishi, Mr. Ahmad Balara is mun samu information akan an kawo maka hari, shine muka zo kawo maka ɗauki. Oke, wallahi ni ban san komai ba, na gode sosai. Na juya tare da mamaki, kamar an ce ya kalli gefen shi, ta can ya hango kamar Farida. Da sauri ya dawo, kafin nan ta ɓace mishi. Ajiyar zuciya sauke tare da komawa inda ya ajiye kofi. Kuka ce an kira ku ne, waye ya kira ku? Gaskiya ba za mu ce ga wanda ya kira mu ba. Mu ma an shigar da bayani ne ta ofis ɗin mataimakin IG na ƙasa.
Gyaɗa kai yana lashe baki, idan bai manta ba Farida za ta iya ƙin tafiya. Oke, ya juya tare da nufar cikin gidan shi. Zancen da suka yi da Nuhu yana dawo mishi. Ka yi hauka ne? Akan me yasa zaka bar ta ta tafi? Me yasa baka gane damuwa? Baka gane damuwar wasu sai taka. Me yasa ba za ka gane halin da ka jefa ta ba? Allah sarki, yarinya karama da babu ruwanta, ka cutar da ita. To sai me? Ni ba na son ta, Halima nake so. Dama ni me na sani akan ta ne. Kawai fa ni an aura mini ita ne. Kuma amma zaka dame ni akan na kore ta? Amma tabbas Ahmad zaka yi da na sanin saka a zuciyar da ba ta taba kunci ba zubar da hawayen bakin ciki. Anya da zuciya a kirjinka? Anya ka san me kake yi kuwa? Azzalumi ne kai, domin zama da 'yan siyasa ya maida ka mugu tantiri mara imani. I na ji, na yarda kuma na amince duk abin da ne maka zaka iya faɗa. Ni ba ni da lokacinka. Ya faɗa tare da farin gurin. Ahmad, yanzu korar ta kai da aurenta? Wani Farida kanwar babanka ce da ba zan wulaƙanta ka ba sai ka min shishigi? Kar ka kuma zagin ubana, idan ka ga dama ka rabu da ita, sai dai wallahi kana ta wasa da damar ka, kuma za ka yi da na sani nan gaba, mara mutunci kawai butulu. Na yarda da abin da zaka faɗa ka faɗa, Farida ce dai ba zan zauna da ita ba. Da abin da zaka yi sai ka yi, idan ma asiri ta maka zan lalata shi, mu ci gaba da abotar mu. Har suka rabu babu mai magana mai daɗi da ta fito daga bakin Nuhu sai maganar banza, don haka ya ta masifa shi ma kamar zai daki Nuhu. Zama yana ƙara jin babu daɗi, don haka ya tashi tare da saka rigar sanyi ya fito waje. Gidan su Halima tana cikin gidan akan Adamu zai zo mata da labarin Ahmad ya dawo. Ta ci uban kwalliya. Daga nesa ya tura yaro ya kira ta. Ta zata Adamu ne dan ya saba kiranta a waya, don haka ta fito tare da kallon inda yaron yake nuna mata. Ta karaso har zuwa gurin. A hankali take tafiya har ta isa gurin, ganin babu kowa a gurin sai duhu ya sa ta juyawa za ta bar gurin. Pure Love, gani nan. A matuƙar razana ta juya tare da jin kanta yana sarawa. Tafiya ce za ta faɗi ya tare ta, sannan ya juya da ita ya saka ta a kafaɗar shi. Duk wannan abin da yake a kan idanun Aisha Farida da ta zame mishi inuwar gajimare, duk inda yake tana biye da shi. Kwalla ce ta zubo mini a kan idona. Yanda Ahmad ya damu da Halima bayan ni ya lalata min rayuwa, ya warga samun farin ciki na, ya dawo ga matar shi har yana ɗaukar ta, ni kuma mara amfani mara daraja. Abin da ake buƙata a jikina ya ɗauka, sauran kuma ni na sani. Ina bibiyar shi har ya iso bakin hanya, ya tarye abin hawa tare da gaya mishi unguwar da zai kai shi. Sai da na ga shigar su cikin gidan na juya tare da komawa gidan. Tunda na shiga na zauna shiru ina cire takalmina. Kallon labarai nake inda suke bayani akan dawowar shi da kuma harin da aka yi mishi. Miƙewa ne na shiga kicin cike da mamaki na kalle ta. Badi'atul Nur, na kirawo sunanta a sanyaye. Murmushi ta sannan ta ce min da alamu kina cikin kadaici. Na zo ba ne shine na buɗe ƙofar da ƙarfi. Shiru ne akuwa haka ne domin na yi tunanin ko wani abu aka zo yi. Amma ganin babu wani alama ya sa ban damu ba. A hankali ta turo min kujerar da take gefenta na zauna ina kallon yadda komai yake tafasa. Ina Ahmad? Murmushi ta tare da ci gaba da aikin ta. Dan ta san tunda na ce ba mamaki da ki gaya mata gaskiya, amma hakan bai dame ta ba. Akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar ka yi wa namiji uzurinsu. Idan ya juya maka baya daidai lokacin da kake buƙatar shi, idan ya sauya maka daga yanda ka san shi, idan ya nisance ka, to ana buƙatar kai mishi uzuri. Ka zuba mishi ido, kar ka ce za ka fusata shi. Yin hakan kuskure ne babba. Idan ka ce za ka fusata shi zai iya tafiya har abada, ba za ka samu kanshi ba. Amma idan ka yi haƙuri sai ka ga kana zaune shi zai neme ka. Balle kuma Ahmad yana miki so na hakika ne. Idan har akwai dalilin da zai nisance ki, to ki girmama abin da zai saka shi hakan. Muna iya yanke hukunci ba tare da mun ba da uzurrurruka ba. Akwai ranar da zaka wayi gari ma babu wanda kake yi a kan shi. Saboda haka a wannan gabar dai haƙuri shi ya dace da ke. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.